Farmaki na haɗin gwiwa ta ƙasa da ta sama na wasu rundunonin sojin ƙasar a yankin Gorol da Tera. Kuma tuni ma hotunan gawakin 'yan bindigan da aka fatattaka a saman baburan su suka kara faɗi shafukan sada zumunta. Majiyar ta ƙara da bayyana cewa dakarun ƙasar ta Nijar sun ma 'yan bindigar ƙofar rago a ƙauyen Taratako don fatattakar su. Ko a daren jiya dakarun sun kwana suna ma 'yan bindigar ruwan wuta da bama-bamai, lamarin da mazauna yankin suka ce ya daɗaɗa musu rayuka sosai, kamar yadda wannan mazaunin yankin ya shaida mana.
Mutanen Tera suna jin daɗi, sun ce rabon su da irin wanga wallahi shekaru da shekaru suna ta hada daji su da 'yan ta'adda wallahi. Amma alhamdulillah tun da sabon kwamzoncin ya zo, wallahi alhamdulillah mutane suna jin daɗi wallahi, ana jinjina musu kuma muna kara jinjina musu wallahi. Zama sun kawo kayan aiki gaskiya, wallahi sun kawo kayan aiki, kowa ya san sun kawo kayan aiki. Ko yau ma da mutanen da sun tai kasuwa normal sun ka dawo, kuma babu wani matsala. Kasuwan Dumburo normal sun ci shi da ko mutu ya ta hannun yana bisa abun ga.
Yanzu wannan mazaunin yankin na Tera, saɓanin kwanakin baya dakarun ƙasar sun mamaye ɗaukacin yankin na Tera suna farautar 'yan bindiga.
Cikin dajin Fone ko Tagyo zuwa Tartako zuwa Kokoro har Goruwa, wallahi tun cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san nan burcin ba. Sun yi occupy zone duka ɗauka tun Tartako zuwa Foneko zuwa Goruwa zuwa Kokoro, duk sojawa ne. Muna jinjina musu tun wallahi wallahi alhamdulillah abun sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba, wani sun kawo ma tun jiya an kawo su garin ga.
A ɗaya ɓangaren kuma dakarun ƙawancin ƙasashen Sahel ne AES suka yi wani gagarumin bugu kan ƙungiyar 'yan bindiga da ta ɗauki alhakin kai ƙazamin harin Samadugu na ƙasar Mali da ya sanadiyar rasa rayuka da dama. A cewar majiyoyin tsaro, an kai wani farmaki a yankin gaba-gaba tsakanin Mali da Burkina Faso, inda 'yan bindiga ke ƙoƙarin fakewa bayan sun kai hari. Dakarun na musamman na AES, waɗanda hedkwatar haɗin gwiwa ta ƙasashen ke tahiyar da ayyukansu, sun kai har-hare ta sama da ta ƙasa da ya ba su damar kawar da 'yan bindiga akalla 20. Wannan aiki dai wata babbar nasara ce a yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin Sahel, wanda ke shaida ƙudurin da ƙasashen ƙungiyar ta AES suka yi na haɗa kai don kawo ƙarshen rashin tsaro da ya addabi yankin. Har ila yau martani ne ƙarara kuma tabbatacce ga hare-haren da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke ci gaba da kaiwa a yankin na Sahel.
Har yanzu dai muna cikin ƙasashen na Sahel, a nan kuma za ku ji yadda sojojin haɗin gwiwar ƙungiyar AES suke gudanar da wani taron gaggawa a garin Wagadugu wanda yake cikin birnin ƙasar Burkina Faso. Wannan taro ne wanda ya haɗa masanan sojoji na ƙungiyar ƙasashen AES. A wajen wannan taron ana sa ran za su tattauna batutuwan da suka shafi tsaro dangane da wannan yanki na ƙasashen AES. Ana sa ran kuma za su tattauna dangane da rikicin da ke tsakanin waɗannan ƙasashe da jamhuriyar Alger. Wajen wannan taro dai an tabbatar da cewa taro ne wanda ya haɗa kan manyan sojoji na ƙungiyar ƙasashen AES wanda ta haɗa da ƙasar Niger, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. Har yanzu dai wani bayani bai fito ba a wajen wannan taro da ake gudanarwa a ƙasar Burkina Faso, amma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin duk lokacin da wani rahoto ya fito dangane da wannan zama da aka yi na manya-manyan sojojin haɗin gwiwar ƙasashen AES, za mu zo mu kawo muku cikakken labari dangane da abin da ke faruwa a wajen wannan taro. Yanzu kuma lokaci ne da za ku gyara zama domin jin irin ci gaban da ƙasar Nijar ta samu a bakin wani malami na ƙasar Najeriya, inda yake jinjina ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani dangane da irin sauye-sauyen da ya kawo na ci gaba a ƙasar Nijar. Lalle bayanan wannan malamin bayanai ne masu matuƙar muhimmanci, ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurare su daga farko har ƙarshe, na tabbata zai ji daɗin wannan labari. Kuma kar da ku manta gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan labarin da muka kawo muku, kuma ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen binciko muku duk wasu labarai abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar da ma ƙasashenmu na AES. Sai mun game a wani sabon bidiyo, a sha saurare lahiya.
Zikakurin ɗaya daga cikin shugabanni a wannan nahiya tamu ta Afirka a maƙotanmu Nijar. Wato shine shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Da farko kafin na faɗi me yasa na jawo wannan ayar kuma me yasa zan yi masa jinjina da yabo na musamman, lallai ya kamata mu yi masa addu'a ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye shi makircin masu makirci, Allah ya zama gatansa, Allah ya zama jin Cani, Allah ya zama ganin Cani. Allah subhanahu wata'ala ya sanya duk wanda ke neman Cani da sharri, Allah ya mayar masa da sharrinsa kansa. Allah ya wulaƙanta dukkanin mai sanya wulaƙanta Cani a duniya da lahira. Kan na tsawaita ku da bayani, duk da dai addu'a ce, lalle Cani yayi abun ayaba masa, yayi abun ayi masa addu'a ta musamman mara iyaka mara ƙarshe.
Saboda abubuwa guda biyu waɗanda suka faru a 'yan kwanakin nan. Da farko, Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin gwamnatinsa, ƙasar Nijar ta zaɓi addinin Musulunci, inda na karanta daidai a jaridu da sauran kafafe na watsa labarai. Ƙasar Nijar ta zaɓi addinin Musulunci ya zama shine addini na ƙasar. In na ce addini na ƙasar, ma'ana shine addinin da gwamnatin ƙasar ta yadda cewa yana saman kowane addini. Ba wai ana nufin kowane addini in ba Musulunci ba a Nijar ba za a yi shi ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ma'ana a gwamnatance addinin Musulunci shine Nijar, gwamnatin Nijar ta zaɓa a matsayin addini. Abin da na gani kenan, kuma abin da na karanta kenan, kuma ina fatan wannan abin tabbas haka yake. Sannan abu na biyu, Abdurrahman Tchiani ƙarƙashin gwamnatinsa sun zaɓi yaren Hausa. Gwamnatin ta zaɓi yaren Hausa a matsayin shine yaren da gwamnati za ta dinga amfani da shi a ƙasar. Wato kamar yadda a Najeriya, abin mamaki, abin kunya, ko da yaushe bayan yaren Hausa da muke da shi, da yaren Yarabanci da yaren Inyamuranci da muke da shi, su ne manyan yarurruka. Amma saboda tsabar abin kunya da rashin sanin ya kamata, mu a Najeriya sai ake amfani da yaren Ingila. Ingilan da ta cuce mu iyaye da kakanni, ta hana mu zaman lafiya har yau da gobe da jibi in har ba mu hankalta ba. Amma har yanzu yaren ƙasar muke, saboda ba mu san ciwon kan ba, mu san ya kamata ba. A wannan gabar, Niger ta yi watsi da yaren Faransa, ta yi watsi da duk wani addini da ba Musulunci ba, suka ce shine addinin su a gwamnatance. Lallai ko shakka babu, Tchiani ya yi farar dabara. Tchiani ya wana bin hanyoyi irin waɗanda a lahira muna sa rai in Allah ya tambayi Tchiani, Tchiani ba zai rasa amsar bashi ba. Lallai Tchiani ya yi koyi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna dina indallahil islam. Allah ya ce hakika addini a gurin Allah shine Musulunci. Wa maktalafa alladhina ko inda dina indallahi islam, ko kuma a wani gurin Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, dukkanin wanda ya zaɓi wani addini daban ba Musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, kuma a lahira yana cikin hasararru waɗanda za su ciji 'yan yatsunsu gaba ɗaya. To kaga idan muka duba, lallai Tchiani kaga yayi farar dabara, ya zaɓi addinin da a lahira ba zai ciji ɗan yatsa ba, ya taimaki 'yan Nijar, ya taimaki kansa. Lallai da wannan muke jinjina ta musamman ga addinin Musulunci da Tchiani ya zaɓa, ko gwamnatin Tchiani ta zaɓa a matsayin shine addini. Sannan abu na uku wanda a farko ban kawo shi ba, shine gwamnatin Nijar ta sa doka mai tsauri, mai tsanani akan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, tsinannun Allah kenan, ma'ana masu auren jinsi, waɗanda mu a Najeriya kwanakin baya muka dinga rikici da waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin Najeriya akan ƙoƙarin abin da muke zargi ana ƙoƙarin tabbatar da wannan dokar a Najeriya. Amma a Nijar a wannan lokacin, a wannan gabar, an tsinewa dokar, an tsinewa luwaɗi da maɗigo albarka, sannan an sanya hukunci mai tsanani, an rushe duk wata ƙungiya, an rushe duk wani abu ko yaya ne wanda zai yi lako-lako da ƙyale 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi su sha shagalinsu a Nijar. Allah ya taimaki Tchiani, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan muke masa addu'a ta musamman a karo na biyu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Kuma sannan kafin na rufe magana akan Tchiani, lallai ina shawartar 'yan Nijar, wallahi summa tallahi, Abdurrahman Tchiani, kada ku yadda a waye gari an ce daga nan zuwa shekara 5 shine wai aka ka'ide Tchiani zai sauka daga mulkin soja ya koma mulkin farar hula. To na rantse da Allah, ni in zan ba ku shawara ku yadda, ba wai maganin farar hula ba. Kun ga wannan mulkin demokuraɗiyyan, kun ga mulkin siyasa nan da za a koma, shine mulkin da zai dawo muku da wani addinin da ba Musulunci ba, shine mulkin da za a dawo muku da 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi. Ni ne nan na faɗa muku. Shine mulkin da in an zo za a rushe yaren Hausa daga kan shine yaren ƙasar ku, a da muku da wani yaren 'yan iska a zo a dasa muku. Wallahi demokuraɗiyya ba ta tabbata a kowace ƙasa sai kun ɗauko manufofi na ƙasashen yamma waɗanda suke makiya Allah ne, tsinannu ne, azzalumai ne. Wallahi sai kun ɗauko manufofinsu sannan demokuraɗiyyar ku za ta tabbata. Saboda haka shi yasa nake ba ku shawara ku 'yan Nijar.